Abokina, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, yau muna cikin Zaman Tare TV, akwai wata muhawara da a gare mu, zaka ba mu taka ra'ayi dangance da wannan muhawara. Kaman kai ne misali ka fito aiki, ka gaji, ka iso gida, ko da ka zo isa ka ƙaraso gida sai ka iske matanka, ko in ce ka iske wani fasiki, ko in ce wani fasiki a gidanka. Wani mataki zaka ɗauka mai, ko wani mataki zaka ɗauka?
Yawa, alhamdulillah, dangance da tambayar da ka yi mini akan wannan al'amari. To lalle shi hakikan ka tabbat in ka zo ka tar da wani cikin gidanka, in kana buƙatar mata, kana son ta a rayuwa, kana don ka nuna mata asiri, sai ka mai da komai ba komai ba, ka mai da shi ba komai ba, ka yi tabbatar al'amarin, domin akwai soyayya tsakaninka da ita, tsakaninka da ita da iyayenta da duka kowa da kowa.
Kwarto ne fa ka zo ka iske a gidanka, kuma matanka ta sunna. Wani mataki za ka ɗaukan mata?
A matakin da zan ɗaukan mai, in sa mai ido, ni kuma yadda ta yi min, in zo in nemo mata haka nan, wadda ta yi min mu yi babu bashi mu da ita.
Eh. Wato tun da ta yi kurtanci a gidanka, kai kuma sai ka samu wata ka zo ka yi kurtanci a gidanka.
A wadda ni ita ma ta jiya.
Ta ji in akwai daɗi ko?
A wata jiya akwai daɗi kenan, mu yi babu bashi mu da ita kenan. Kenan ba mai zargin wani.
Kunnin zomo kenan.
Assalamu alaikum.
Mun gode, Allah saka da alheri. Malam Hussein, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, yau muna da wata muhawara wanda muke son kowa ya ba da nashi ra'ayi dangance da wannan muhawara. Wato kai ne ka fito wurin aiki, sai ka iso gida, gidanka, sai ka zo ka iske fasiki a gidanka, ko in ce wani kwarto a gidanka, me wani mataki za ka ɗauka?
Kam babban magana ka ce kwar. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan aini gare ni abu ne wanda ya komi sauƙi.
Iko Allah.
Saboda me yasa ni ce maka abu ne wanda ya komi sauƙi? Mata yanzu na yanzu shin tok ne, ba a Ba a kishi da su.
Ba na gaske. Na'am.
Saboda haka imin in yi maka. Wannan ai mai sauƙi ne. Idan na iske kamar yadda ka ce kwarto, kwarto fa gidana, Sai in nemi kujera ta ƙwarai in yi zamne.
Gidanka.
Ina jira ne, namiji na ɗan uwata, ni na tuwa mai sutura, ba matsala tsakanina da shi.
Ka jira gidanka fa, na gidanka kuma matarka ta aure, har ma ka zo ka zauna haka jira shi.
Ja Ustaz, Hausa suka ce to min unhwanin kana rawa cikin rami masu taɓi na waje. Ka gane wannan Hausa?
Wato zaka ma bashi dama ne.
Shi wa da ya ga dama. Walillahi alhamdu ta yakka mu kwallahiya.
To bayan ya tafi?
Sai in jira, sai ta manci. Ni kuma tun da gida nauna ko, zan ta nemo wata mace. In ka cikin gidan ya aji. Ita ma ta shigo, ta zaka ta iske. Allah sa ma ta iske ina bisa garab.
Allahu akbar.
Ai amsa tambaya ita ta za a tambaya ba ni ba.
Gaskiya.
Ya aka yi mijinki kin ruce shi? Ta faɗi in gaskiya ne. Ita za a yi ma tambaya, ke ya aka yi ki iske mijinki da mace? Amsa muke so, ni nan yanzu nan kun ka so a bani amsa.
To ba matsala, insha Allah mata masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV za su ba da amsa insha Allah. Mun gode Malam Masha Allah, Hussein.
Su masu kallon su ba mu amsa nan. Ta yi min na yi mata, amma ita za ta ba da amsa dalili.
To masha Allah.
Masha Allah, na gode.
To masha Allah, yan uwa, bayan na gama da Sule ina tare da wani bawan Allah. Malami, me ya sunanka?
Ahmad Jirgi.
Ahmad Jirgi. Jirgin ƙasa ko jirgin sama?
A sama dai.
Jirgin sama. Mai fuka-fukai ko?
Eh.
To masha Allah, to kai ne misali ka fito daji ka zo gidanka, sai ka iske wani katon kwarto a gidanka.
Eh.
Gidanka na sunna.
Eh.
Wani mataki zaka ɗauka mai?
Abin da zan ɗauka mun mataki, sai in bashi lahiya shi taya ta mace ke ta heki.
Ban gane ba.
Ita ta kawo shi, ba shi ya kakai ne ba. In bata bashi hanyar zakkuwa ba, bai zauwa.
Kai fa jirgi, kai fa ba adare ne.
Na gaske ko.
To ban gane ba kuma ka bashi lafiya, ban gane ba.
To mi zani mai, ita ta kawo shi. In bata yarda ba, bai zauwa. To da yardar ta ya zaka. To ke tun da ya zaka da yardar ki, to ke kwashi kayan ki ta heki.
To shi fa?
A'a, shi in bashi lahiya shi taya ta.
Ba dan horar da shi?
A'a. Ko mi ide garan dai. Ba ko ɓaci ne ba ni.
Iko Allah.
In ba tai ma ban ɓaci ne. Tun da kawo shi na mace ta yi.
Ita kuma matan kuma ka sallame
In sallame ta, in ce ta ita ma ta yi gaba, Allah shi ba ta nata.
Sallama wace iri? Sallama ta je ta huta ko sallama har ila masha Allah?
In ba ta takarda ta hetta.
Okay, jirgi mun gode, Allah saka da alheri. Abokina, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar misali, me ya sunanka dai tukun?
Al-Mustafa.
Al-Mustafa, okay. Kamar misali ka fito wurin aiki ka iso gidanka, sai ka iske wani wato kwarto a gidanka. Al-Mustafa, wani mataki zaka ɗauka ko me zaka yi a wannan lokaci, cikin wani yanayi zaka kasance?
To lalle in dai na iske kwarto cikin ɗaki na kan ba zan yi mishi komi ba. Paske Baya taɓa yin wa mata sai da sauranta. Kenan shi na sa ka gani ban zahi mishi wata illa. Sai dai in tsaya da baya, in ni tsaya shi ni mai nasiha, in ya ji, après da bayan ɗauki mataki a kanta ita.
To in kai mai nasiha kuma ya ƙi sauraren ka fa?
A wannan kam in ni mai nasiha ya ƙi ɗauka, kai na gaskiya ba zan ƙyale shi ba.
Shi ne ce me zaka, wani mataki zaka ɗaukan mai? Fasiki fa a gidanka, gidanka kuma na sunna.
Babban matsala. Ka san wani lokaci zuciya takan tashi.
Haka.
To idan ta tashi ɗin nan, dole na sai ka aikata abin da baka so yi ba, sai da baka koma nadama. Dan
Kaman misali me?
Kana iya yi mai kashi. Eh.
Da hannu ko da sanda ko da wani ƙarfe?
A'a, da hannu ma. Da hannu ba sai ka sa ƙarhe ba, dan in ka sa ƙarhe ka ji mai ta yi cikinka.
Gaskiya.
To kenan ka sa hannu ka ɗan faffafkai, c'est fini.
Ka ɗan bashi nasiha kuwa.
In ka bashi nasiha ya ƙi ɗauka.
To ita wata mace kuma wani me zaka ce mata?
A to da ba ita za ku zauna ku yi jere. Ba za ka sake ta ba, in dai ita ɗaya ta gare ka, sai dai ka je ka yi wata. Après ka gani sai ta gyara kuskuren da ta yi.
To ita wannan ba za ka yi mata kallon sakainiyan kashi ba?
A za ka yi mata kam, amma in ta canza halayenta, watakila sai ka je ka maida ta, c'est fini.
Malam Mustapha, mun gode, Allah saka da alheri. Malami, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me sunanka?
Idris Davis Kaura.
Idris Davis ɗan Kaura, masha Allah. Kai ne misali ka fito wurin aiki sai ka iso gidanka, makwaninka, ka iske a gidanka, ka iske wani ƙaton kwarto. Wani mataki za ka ɗaukan mai? Ko in ce za ka ɗaukan musu?
Gaskiya abin da zan iya ɗaukan mataki a kansa, da ita da shi, sai dai kawai in bar su da Allah. Iya abin da zan iya yi kenan. In kuma Allah ya sa ita tana da ra'ayina, ina ra'ayinta, zan iya sawwaƙa mu zauna tare da ita, ba matsala insha Allah.
Zuciyanka fa ba zai motsa ba?
Wallahi.
Matanka fa ta sunna nake nufi.
Ita nake batun, insha Allah, kuma ba komi. In dai na bar ma Allah komi, shi kuma zai mai maganin duk abin da na fi ƙarfi insha Allah a duniya ta da lahira ta.
Kuma shi kuma kana ji kana gani ka bari ya fita hakan nan, ba komai, ba wani korafi a kan shi.
Tun da na riga na bari da Allah, kuma ba abun ɗin da zai iya zazawa ni a rayuwata a kan shi, ko kuma ina ganin wani abun ɗin da zan iya masa. Allah zai iya maganin komi tsakanina da shi.
Ok, Malam Idrisa, mun gode, Allah saka da alheri. Malami, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Me sunanka?
Abubakar Sadiku.
Abubakar Sadiku. Ok, to misali, ka fito gida, ka fito wurin aiki, ka iso gida. Sai ka iske matanka, ka iske a nan gidan ka iske wani abu na kwarto. Wani mataki za ka ɗauka mai?
Ne iske kwarto ai sai in yi rami in yanke shi in turbiɗe.
Ban gane ba.
Ko huɗi ba zani ba.
Ai sai ka tambaya waye kawo shi ko waye aiko shi ko?
Na san wani kwartaci na yanzu. To ai ba zuciya ba ta bani in faɗa muku kowa ba. In bai gani ba sai in yanke da yuƙa kuma in yi rami in turbiɗe.
A cikin gidan?
Eh.
To ita matan wani mataki za ka ɗauka mata? Mata, ita mata.
Sai in ce mata to kwashe kayanki kuma ban faɗi.
Kuma a zauna haka ne?
Eh, mun gama in ce komi.
To ai ya kamata ka tambaye ta tukuna waye kire shi ko me yasa ya zo a gidanka?
Ita ta kai shi.
Ka tabbatar?
Eh, kai. In ba kai mace ɗumi ba tana ma ɗumi. Ko ko in ka je mace ta ce ba bakka ne farin goro na bakka ne ɗanyi. Busasshe na zaka biɗa.
Gaskiya.
Kuɗi. Da an ba mace kuɗi ba an gama da ita.
Gaskiya.
Kuma in ta ƙiya, in musulma ta ta ƙiya ta ce mai yanzu ita da ne, in baka ita da nan ba zan tona ma asiri, zai tiyata.
To in na gane yanzu shi kwarton shi kashi yanke shi zaka yi.
Yanke shi zan yi.
Ba tsoron Allah.
Tsoron Allah. To shi mai tsoron Allah zaka inda matan mutum. Ai kwarto ne.
Kwarto ne.
Ƙara ma ya
Kasa watakila ya yi shi ba cikin, yana cikin hayyacin shi ba ko?
A'a, gai, ni ba. Kwarto da ya ga mace, ka san ko tunkuna mana. Ko tunkuna mana. Sai ta kyauta mata idanu. Ko ba gane ba kai.
Gaskiya ne. Malam Sadiku, mun gode, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna lafiya?
Lafiya lau.
Wannan, me sunanka?
Muhammadu Badam.
Muhammadu Badam. Okay, masha Allah.
Ba.
Jikan Hajo.
Eh.
To masha Allah, Muhammadu Hajam,
Muhammadu Badam, jikan Hajo.
To masha Allah, misali ka fito aiki, da ka zo gidanka sai ka iske wani fasiki a gidanka, kwarto a gidanka.
Kwarto kenan.
Wani mataki za ka ɗauka?
Matakin ɗauka mai kwarto zo gidana, sai in buɗe mai sanda in buge shi.
Babu sulhu?
Eh, babu sulhu ko guda, ɓarawo na. Ka iske ɓarawo ya tare ka da bindiga daji, mi za kai mai? Bari za kai?
Ɓarawo fa ka ce?
Eh, duk shi da duk shi ga tai, ɓarawo kwarto ɓarawo na.
To shi wannan fasiki ne, bai san.
Babu wani fasiki, bandi na. Bandi na, baraken na, bandi na, ya zo shi ma kwartanci gidanka. Sai ka iske shi, buge shi mana. In ka kai shi wurin iko Ko ma Allah ka buge zan shi ne.
ka da sanda ko da me?
Kuma bindiga zan so zan halbe shi.
Dan adam ne fa.
Eh, ai ma dan adam na, bai ga gidan dan adam ba ne.
To wataƙila ko ya yi tromper porte ne ko, on ne sait jamais.
Porte da wa? Ya san gidan mutum ya tromper, ya san gida ne, ya san gidan makwabta ne. Bai tromper, wa alaikum salam, shi ke ga bakin ra'ayi na ke.
To masha Allah, Malam Abdu, mun gode. Mun gode. Malami, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kaman kai ne misali ka fito wurin aiki, ka iso gida, sai ka iske gidanka, ka iske wani fasiki, wani kwarto a gidanka, gidanka kuma na aure. Wani mataki za ka ɗauka?
Wato, in na zo da wurin aiki na iske namiji gidana, ka gane, yadda ya shigo ni ga nawa rayuwa, sai ya fita.
Sai waye hita?
Kwarto ya tahi.
Na'am.
Ke, kya san da ɗauko ki, ki taho. Parce que namiji bai zuwa cikin gidana ba da yardarta ba. Ko ni da na aje ta, ba ta yarda ba, ba zan aza mata hannu ba. Ka gane, ba a kwarto, kwartanya akai.
Ok. Ba a kwarto, kwartanya ake.
Kwartanya akai.
Ok. To wato in kai ne in ka zo kawai sai ka ce shi wannan kwarton ya fita.
Ya kama hanya ta.
Ita matan sai me za ka ce mata?
Ita ma sai ta kama hanya ta gidansu. Parce que saboda ni ban ishe ta kuma ban kai namiji ba gabanta. In ba haka ba, ban tiya biɗa miki abinci. Kuma zan iske wani.
Gaskiya.
Ni ta rayuwa. Ba zan yi gaba da namiji ba akan mace. Mace lalata.
Gaskiya. Mata ba su da tabbat kenan.
Ba su da tabbat. Ni dai ban iya gaba da kai ba akan mace.
Gaskiya.
Mace kamar kuɗi take. In ka ce za ka sata,
yau tana gare ni, gobe tana gare ka, gobe tana gare ka.
Merci beaucoup, magana ta kenan.
Ok, malami, mun gode, Allah saka da alheri. To, masha Allah, ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu bisa Zaman Tare TV, yanzu ina tare da Malam Sule. Malam Sule, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sule, kai ne misali ka fito wurin aiki ka zo gida. Ko da ka ƙaraso gida sai ka iske wato wani ƙaton kwarto a gidanka. Wani mataki za ka ɗauka mai?
A kashi zan bashi. Kashi sai ya raga. Kashi kawai zan bashi.
Ban gane ba.
Hukuma ban kai shi ko ina. Kashi dai zan bashi.
To kuma Allah ya sa kuma wannan, wato wannan kwarto kuma ba'are ne.
A lokacin nan ma zai shan kashi. Ni buzu ne. A lokacin nan zan, in ba'are na nan zan bashi kashi da kyawu ne.
To in Bagobiri ne fa?
Ka ɓata magana kenan. Sai ya wuce na ba'are ma.
To yanzu kai yanzu ai ya kamata ka yi mai ɗan sulhu ko?
In mai sulhu? Na iske kwarto gidana in mai sulhu? A wannan ne tashi.
Ai ya kamata ka tambaye shi, me wane, me ka zo yi a gidana, wa ya aiko ka?
Wannan ya ji daɗi kenan. Ko? Ƙwarai. Ya ji daɗi kenan.
Kashi fa za ka bashi?
Kashi kawai zan bashi. In bayan kashi ban bashi komai. Kashi kam sai ya raga.
To ita matar taka me za ka yi da ita? Ko me za ka ce mata?
Ita kuma ta tafi. Zaɓe shi na kwarto daga su ta tafi ta ƙare.
Babu gyara?
Jamais. Ai ni ba jirgi nake ba. Na saka kenan.
Babu ko gyara babu?
A babu gyara.
Masha Allah, Malam Sule, mun gode, Allah saka da alheri. Malami, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wani malami ne?
Muhammadu.
Ok, Muhammadu, misali ka fito wurin aiki ka zo gida sai ka iske wani fasiki a gidanka, ko in ce wani kwarto a gidanka. A matsayinka na magidanci, wani mataki za ka ɗauka?
Lalle akwai haushi daga ciki, abun kuma babu daɗi.
Gaskiya.
Amma in ka bi ta ɓangaren addini, kana iya ka ruha musu asiri. Idan ka ruha musu asiri, in ta so ba tare da kowa sani ba, ita matarka, tsakaninka na kai da ita, duk abin da ka yanke mata, shi za ta ɗauka dole, tana so ba ta so.
Masha Allah.
Hakan gana take.
To yanzu na gane baka ɗauka wata mataki, kawai sai ka bi ta ɓangaren addini, ka yi sulhu, a samu wato yarjejeniya dangance da wannan al'amari da ka gani ko?
Lalle ni a nawa dai, idan har na isko, ta ɓangaren addini zan bi. Idan na bi ta ɓangaren addini.
Ba za ka bi ta zuciya ba kenan?
Ba zan bi ta zuciya ba. Zan bi ta ɓangaren addini kawai. Salon alon shi hita, ita kuma ruha musu asiri. Dan idan ni tona musu asiri, gaba ɗaya na tona ma iyalina asiri. Dan haka nan na zan bi ta ɓangaren addini.
To masha Allah. Malam, mun gode, Allah saka da alheri. Masha Allah, mai gida, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani malami ne?
Abbas.
Malam Abbas. To Malam Abbas, misali ka fito wurin aiki. Ka fito wurin aiki sai ka zo gida ka iske kwarto a gidanka. A matsayinka na magidaci, wani mataki za ka ɗaukan mai, ko in ce za ka ɗaukan musu, shi kwarton da ita matar taka?
To misali dai, a misalance, mutum ya samu kwarto a gidan shi, a misalance. To idan ya zo bai tarar da su yadda za a kama su na kwartanci ba. Idan kuma kana da damar da za ka nemo abokan shaida, za ka iya nemo abokan shaida. Idan kowa ya ganin ma ido ne, kaga Kai in kowa ya ganin ma ido ne, kai ba za ka ɗauki mataki a kanka ba. Matsawar ka samu shaida guda huɗu, kaga sai ka sanar da hukuma, a hukumance ka yi mata bayani. Idan Allah ya sa kuma hukuma ta fahimce ka, dan shi ɗan adam bai ɗaukar mataki a kai ne akwai hukuma, saboda hukuma sai an san mata haƙƙinta, an darajanta ta. To idan aka faɗa ma hukuma ta gani, kaga ita za ta yanke hukunci abin da ya dace a gare shi. Amma kai tana yiwuwa ka yanke hukunci da kanka, kuma daga baya baka sa abin da zai biyo baya ba. Kuma tana iya ɗauro in matar ta ɓata maka da rai, kana iya sakin ta, kuma daga baya sha'awar ta ta dawo kuma ka mai da ita. Ai ba wani abu ba ne ba.
To yanzu ka yi batun hukuma, ni kuma cewa ne yanzu ka iske matanka gidanka ƙararrau tana fasikanci da wani katon banza, ko in ce wani katon banza dai. A wannan lokaci wani mataki kamata ka ɗauka? Batun hukuma na ji bayaninka, amma a kai tsaye wani mataki za ka ɗauka ka kai ga hukuma?
A kai tsaye, to gaskiya abin da ɗan adam kowa bai so ya tarar da a cikin gidansa ne, sai kuma haka ta kasance. To da haka ta kasance, ganin ka kaga zuciyarka za ta raya maka wani abu, kuma komai yana iya faruwa wannan lokaci, ko gare ta ko gare shi. Kaga shi idan ka yi mai hukunci, ka ɗauki hukunci a kanka, ka ji masa ciwo ko ka kashe shi, inda zuciyarka ta rige ta ɓaci, kaga kana iya kashe shi. Ita kuma matar za ka iya sallama ta ta gidansu, ka ruwa maka kanka asiri. Amma kuma ba haka ba ne, kuma idan ka yi shiru jama'a za su ji, kuma in ka tona kuma ka tona asirinta duka gaba baki ɗaya.
To masha Allah, abokina, mun gode, Allah saka da alheri. Abokina, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me ya sunanka?
Sama'ila.
Sama'ila, okay, to masha Allah. Malam Sama'ila, kamar misali ka fito gida, ka fito wurin aiki, ka zo gida, sai ka iske matanka da wani kwarto a gidanka. Ka iske kwarto a gidanka, wani mataki za ka ɗauka?
Haka in zo ni iske shi gidana, ba abin da zani mai, bare da kashe shi na ni ma zani.
Kashe shi kawai?
Eh.
A'a, ka zo ka iske shi.
In ɗauki doka gaban kaina. Mina na kashe gidana?
To ai tambaye kenan, shine ce wani mataki za ka ɗauka, shine kisan za ka yi?
Kashe shi zani, mina na kashe gidana?
A to ka baka sani ko ka san ko akwai wani abu da ya zo nema baka sani ba?
A mi zo nema gidana? Mina na zo nema?
Ba kawai kawai sai ka buge.
A buge shi na zani, gobe da shi koma.
To ai ka buge shi, ba duk gobe da shi kuma bai taso ba, tunda ka buge shi ya tafi lahira kenan ai.
Awo, ara ko jiki an ka bashi kenan, wani bai zuwa shi.
To masha Allah, mun gode, Allah saka da alheri. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To malam, kai ne misali ka fito aiki ka iso gida, sai ka zo a gidanka na sunna, ka iske wani fasiki ko in ce wani kwarto, wani mataki za ka ɗaukan mai?
Kwarto, gaskiya ni na hito da wani aiki na ishe kwarto gidana. Gaskiya ni zan ce uwar gida ta hita, yanke shi zan yi. Ni yanke shi zan yi.
Ban gane ba.
A yanke shi zan yi. Kwarto, ni ina wurin biɗar kuɗi, kai kuma ka maye min gida kana inda kana amfani da iyalina. A wallahi yanke shi nikai.
Ba ɗan tunani ka ɗan sassautawa?
Ko sassauci kenan da nake zai, matuƙar ban yi mai haka nan ba, ban yi ma rayuwa ta adalci.
Ai akwai hukuma ko?
To hukuma ka zo kakin ta ɗauka ma
sai sun ɓata ma rai.
A sai ta ɓata ma rai. Ta ɗauro hukunci da su maka bai yi ma, hukunci da za su yi min bai yi min ba. To ƙara ni in ɗauki hukunci da kaina. In ya so duk za ta kasance daga baya ta kasance.
To in kuma hukunci kuma sabo ne ga Allah fa?
To kuma dai wannan daɗa ka sai ta zuciya in abun ya hau. Gaskiya shi sai so in baka kwantarle ba, sai ka aikata abin da wanda bai kyautu ba. Amma gaskiya ni zo ni ishe shi, zuciyata ban ji za ta yi min kwantarolin komai ba.
Kawai sai ka gama da shi.
Abin da zai sa kawai in yanke sannan in wuce. In ya so da sauran abubuwa sai daga baya a san komai zai yi.
Masha Allah, mun gode, Allah saka da alheri.